A tablet worth 150,000 naira for the student, not the school.
Kwamfuta ce aka ba su, ƙaramar kwamfuta ce aka ba su wanda zai daɗa sawa su ƙara mai da ƙwazo wajen ci gaba da koyon abin nan, kuma zai taimaka musu sosai, zai taimaka ma ƙawayensu da abokanayensu da kuma ƙannensu.
Gaskiya na ji daɗi da wannan abun da ya faru a matsayina wanda na zo na ɗaya a wannan competition ɗin.
Manufar wannan gasa ita ce domin ta tattali sani na ilimi ga 'ya'yanmu, sani na na'urorin zamani. Manufar wannan gasa ita ce domin ta tattali sani na ilimi ga 'ya'yanmu, sani na na'urorin zamani, watan computers, wanda da akwai ayyuka da dama wanda da yaranmu suna da sanayyan yinsa ba za su zauna hannu banza ba. To yayin da suka gane wannan ilimin, zai tattalo musu wasu ayyukan da za su yi domin more rayuwansu, samun ci gaba ta harkar nema da kuma ganewan karatun da suke koyo a makarantunsu ba tare da wahala ba. Yawancin makarantunmu da suke da ɗakuna musamman domin kwamfuta, waɗanda da akwai wanda aka sanya kwamfuta, da akwai kuma waɗanda ake kan ƙoƙari domin a sanya.
Ka san shi kwamfuta yanzu, ko mu so ko mu ƙi, shi ne dai yanzu ya zama ruwan dare gama duniya. Kuma muna so mu ma yaran mu su tashi a dama da su, so ya kamata su san yaya ma ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kuma akwai opportunities, as in kaman damammaki da yawa da ake samun sana'o'i da kuma yanda za ka tafiyar da abinka a cikin kana kwance a cikin gidanka, ba sai ka fita ka je ka sha rana ba. To ta nan za su koya, ba sai ka shiga aji ba. So mun koyar da su, duk da cewa akwai wasu aspect da they are not good a internet, amma dai mun yi narrowing zuciyansu akan mayar da hankali wajen koyon iya kwamfutan da kuma yanda za su iya kasuwancinsu da sauransu, yanda za su zama sun dogara da kansu, ba su tsaya sun dogara da cewa wai ai muna karatu sai mun samu aikin gwamnati ba. Tun suna yara ya kamata su tashi da wannan zuciyan na iyawa da kansu, na da za su iya yin abu su nema su zama su ma sun zama suna tsaye da ƙafafuwansu, ba sun dogara da wani ba ne. Wato an ba su, akwai tablets waɗanda wasu tablets ne aka ba su wanda suke da keyboards a jikinsu na computer. So let me just say is a computer ce aka ba su. Ƙaramar kwamfuta ce aka ba su wanda zai daɗa sawa su ƙara mai da ƙwazo wajen ci gaba da koyon abin nan, kuma zai taimaka musu sosai, zai taimaka ma ƙawayensu da abokanayensu da kuma ƙannensu. So shi yasa muka ga ya kamata, tunda sun yi ƙoƙari akan wannan harka ta ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, to bari a ba su abin da zai daɗa inganta musu ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Suna da nasu na ƙashin kansu. Shi yasa in ka ji ko lokacin da aka ba su aka ce ba na makaranta ba ne, nasu na kansu ne, su daɗa bunƙasa kimiyyansu da fasahansu ta wannan hanya ta na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa kamar yadda ka gani, kowa ya zo ya baje kolinsa a yaran, kuma ka san kowa ya yi abin a yaba, kowa abin da ya gwanin ban sha'awa. So kuma muna da tabbacin cewa idan aka je national, wato na ƙasa kenan gabaki ɗaya, in aka je gasan, muna da yaƙini da tabbacin cewa Bauchi za ta ba mu ɗa mara kunya daga yanda muka ga ɗaliban namu, kuma da yake suna da mentors. Mun haɗa su da kamar masu sa musu ido a makarantu waɗanda suna su dinga ko yi musu jagora a wajen koyon waɗannan abubuwan. So insha Allahu ba mu da matsala.
Gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari da ta ga take ƙarfafa a student gwiwa domin wannan abin daga ta sa ilimi ya bunƙasa, ya yi abubuwa daban-daban. Gaskiya mun ji daɗi, ba abin da damu ce. Gaskiya mun gode wa gwamnati wanda ta sa wannan abin ake yin sa ko da yaushe. Gaskiya muna godiya da gwamnati. Gaskiya in dai harkan kwamfuta ne, gaskiya a makarantar mu abin da za a mana gaskiya mu ji daɗi shine gaskiya a makarantar mu muna da rashin wuta. Rashin wuta ne na ɗaya abin da muke fuskanta. Gaskiya inda a ce gwamnati ne da ta dage ta burge mu mu ji daɗi, ta samo mana wutan da damu na generating ɗin wannan kwamfuta.